A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Zubaida, ki rinka kulawa da Hafsa. Ki daina bari tana ɗaukan kaya mai nauyi. Ko da za ta ɗauka ki hana ta. To, Hafsat, ki rinka kulawa, na tafi.
Insha Allah zan kula.
Zubaida, Kin san menene?
Na'am.
Don Allah ki ƙoƙari ki riƙe mu Hafsa. Kar ki bari ta fita ko ina. Ko nan da can kar ki bari ta je.
Ba ki da matsala. Wani tukun in tambaye ki, wai yanzu Adana a wani hali yake ne?
Yana can duniya ta masa zafi. 'Yan sanda suna ta cin ubansa.
Tukunna ma sai ya fito ya kama da nama a izayar tukun. Mu je raka ki.
Yallaɓai, na yi mamakin sake nema na da kuka ƙara yi.
Amma idan baki manta ba, dama mun gaya miki za mu iya ƙara neman ki idan buƙatar haka ta taso.
Eh, haka ne, na tuna.
Maryam, Adnan ya miki babban laifi, laifin da kuma ba za ki iya yafe masa ba. Wannan ya sa kika zauna kika ƙulla, kika sa aka sace masa matarsa domin ki ɗauki fansa kan abin da ya miki.
Wai me yasa lalle ake so a min sharri a ɗora min laifin da ba nawa ba?
Ko ɗaya, Maryam, bincike ya nuna ƙarar da sa hannunki a wannan matsalar. Saboda haka Maryam, ki fito masa da matarsa.
A nan na zo na maka bayanin duk abin da ya shiga tsakanina da shi.
Eh, kin yi bayani, amma a bayaninki kawai halaccin da kika yi masa kika ba mu labari, ba laifin da kika aikata ba.
To yanzu me kuke da buƙata?
Ki fito mar da matarsa. Confess your crime.
In dai ba so kuke na amsa cewa ni na sace ta ba, ban san kuma me kuke so in ce ba.
Ki faɗi da kika kai masa matarsa.
Da wasu hujja aka kama ni ake zargi na cewa ni na sace ta?
Good. Maryam, ranar da Adnan suka je gidanku da shi da abokinsa neman matarsa, kin zauna kina ta dariya, wanda har sai da yayanki ya miki magana. Wannan ya tabbatar da cewa kina da hannu a sace matar Adnan. Kin ce babu wanda ya isa ya yi miki laifi ya ci bilis. Wannan ya tabbatar da cewa kina da hannu dumu-dumu a kidnapping ɗin matar Adnan domin ki ɗau fansa kan abin da ya aikata miki, saboda ba kya so ya tafi a ya ci bilis kenan.
A lokacin duk abin da ya samu Adnan na bakin ciki ba zan taɓa taya shi bakin ciki ba, saboda ina jin haushin shi a cikin zuciyata. Don haka bai kamata a ɗauki dariyata ba a matsayin cewa na yi laifi.
Maryam, idan dariyarki ba ta zama laifi ba, to tabbas matakin da kika ɗauka na sace masa mata, kin san laifi ne. Maryam, furucin da kika yi a gidanku da kuma wanda kika yi a gaban mai gidansa a lokacin da kika je neman sa, shi ya tabbatar da laifin da kika yi. Maryam, tun da haka kika zaɓa, za mu ci gaba da tsare ki har sai abin da bincike ya ba mu, sannan za mu ga abin da za mu yi a kanki. Sergeant.
Yes, sir.
A detaining ɗinta.
Sugar my man. Ya.
Lafiya kalau wallahi.
Amma fa baka jin garin nan.
Me yasa ka ci haka?
Ganin kullum kana hotel ko free kake zama ne?
Kai ka taba gani an zauna a hotel free? Ai biyan kuɗi nake kamar da kowa yake biya.
To amma dai kai mai kuɗi ne ko?
Ni mai kuɗi ne. Me yasa kake so ka san ko ina
No, I just want to know ne, amma tunda baka son magana kawai mu share. Wato zuwa ne maka congratulation.
Congratulations na me?
A Z yarinyar nan ta tabbatar min da cewa ta cire hannunta a wannan kes din. Kuma dama mu ka san ita kaɗai ce ta sa mana ido.
Ka amma na ji daɗi. Na ji daɗin wannan labarin da ka zo ka kawo mun sosai.
Gaskiya ne. Ai tana zuwa take gaya ma DPO na sake ka, na kamo wani a mamadinka. DPO na ransa ya ɓaci. Malam, amma tun da na shiga na yi kwana na yi kwana, tun na watsar da shi da ita.
Ai ni abin da ya ban mamaki, yadda aka yi har ka bulle daga cikin wannan case ɗin, ni shine har gobe abin ke ban mamaki.
Ah, mutumi na ƙwaro ne ni. Sai ka yi da gaske ka gane ina gabas ina take.
Ban kai.
Na gode Allah.
Bari lallaba, za mu yi magana a waya.
A to mutumin kuma shikenan, gaida gida, ba wani ko dan na mai. Ai ko wannan albishir din ya kamata ka ce.
Bari ba komai, zan tura ma ko da 50,000 ne ka sa mai abu.
Sugar my man. Shikenan, to sai na ji ka.
Lafiya dai Malam Nura, me ya kawo ka?
Yallaɓai, na zo wajen ƙanwata ne, Maryam Malika.
Ok, ina sauraron ka.
To yallaɓai, ina so a bani belinta domin wannan zargin da ake fa ba sa hannunta.
Malam Nura kenan. Kai ne za ka faɗa mana ba sa hannunta? Ai Malam Nura, idan tana da hannu ko ba ta da hannu, wannan ba aikinka ba ne. Ka bar masu aiki su yi aikinsu. Bincike shi zai ba mu damar mu ce Maryam tana da hannu ko ba ta da hannu. Ina fata ka fahimta.
Shikenan yallaɓai, zan kiyaye.
Masha Allah. Kuma maganar beli da kake, gaskiya ba za mu sake ta ba.
A taimaka yallaɓai, a bani belinta saboda wallahi mahaifiyarmu tana cikin damuwa sosai.
Malam Nura, ko last time da ka ga mun sake ta, wannan wata hikimar aikin mu ce. Amma yanzu babu maganar cewa mu saki Maryam saboda shi is the prime suspect na kan wannan case ɗin da ake.
To shikenan yallaɓai, yanzu za a yi min wani taimako, zan iya ganin ta?
Why not? In dai wannan ne karka damu, za a iya baka dama ka ganta.
Ya Nura, wani hali mama take ciki?
Ai Malika, mama tana cikin ƙololuwar tunani. Don wallahi in gaya miki, ba ta iya cin abinci, ba ta iya bacci. Ke fa shi yasa su Mubarak suka ce su fa ba za su zo ba saboda ba sa ƙaunar su ganki a cikin wannan yanayin. Saboda su gabaki ɗaya hankalin su ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Malika, kin san abin da ya kawo ni wajenki?
A'a yaya.
Ina so mu yi wata magana ta sirri tsakanina da ke. Ina so ki dubi Allah, ki dubi Annabi, ki taimaka idan akwai sa hannunki a cikin ɓatan wannan yarinyar. Don Allah ki taimaka ki gaya wa mutanen nan.
Wallahi yaya, ba da hannuna aka sace ta ba. Ba ni da masaniya akan abubuwan da suke tuhuma na. Wallahi ban san inda take ba.
Malika, menene na kuka? Ni fa ba fa zarginki nake ba. Kawai dai zuwa ne in ji ko kin san wani abu akan ɓatan wannan yarinyar.
Wallahi babu abin da na sani. Ban san komai ba.
Kai!
Time yayi, malam.
To, shi kenan. To, Malika, zan tafi.
A daren farko, a daren farko.
Okay, honorable. Ka san ni kurin umarninka kurin nake jira, domin ka san duk garin nan bayan da kamar ka. To shikenan, zan shigo zuwa anjima, zan zo in same ka sai in faɗa maka yadda za mu yi da su. Okay, na gode. Na gode, honorable. Aha. To shikenan, honorable, zan kira ka.
Haba, ka san za ka yi baƙuwa kuma ka rufe ƙofa? To ai kai na san kai ba mai ɗabi'ar kulle ƙofa ba ne.
Na canja taku ne. Kin san kwanaki kun sammace ni, shi yasa na canja taku. Je mu zauna. Ke me yasa zaki mana haka kuma? Ko so kike ki shirya mana wani gadon zare kuma?
Me na yi kuma? Haba shuga, ai sai ka cutar da ni.
Ƙarfi da yaji dai kun canja min suna na ya koma Shuga. A duk sanda kuka kira sunan nan kurin Yasmin ɗita nake tuna. Sabo da kaza ya zo ya same ni. Ya ce min wai kin ce kin zara hannunki daga cikin kes ɗin nan. To in kika zara hannunki daga cikin kes ɗin nan, ta yaya za mu yi mu dinga samun information?
Ashe baka gane takun da nake ba kenan?
Gane da ni.
Idan ban da abinka, idan ban ce masa na zare hannuna daga ciki, ai sai ya tona min asiri kuma ya shirya min wata makarkashiya. Ai ka gan tun da yanzu na ce masa na fita daga ciki, ai ba zai ƙoƙarin ganin bayana ba.
Amma yarinyar nan ke ma fa babban kai ce.
Ka san abubuwan sai da lissafi. Wallahi na kagu a kawo ƙarshen azzaluman nan.
Kin san ko jiya sai da ya tambaye ni kuɗi?
Ka ci gaba da bashi, domin zuban adashi ne, duk abin da ya karɓa a hannunka dole zai mayar maka da shi.
To zuwa yaushe ne za mu kawo ƙarshen sa?
Ka ci gaba da bawa lokaci damansa da bin abubuwa a hankali. Yanzu haka ma sauran kiris akwai abin da nake shiryawa. Idan na kammala zan sanar maka da shi.
Wai ke shi kenan yanzu duk sanda kika zo na sai dai in kalli wannan kyakkyawar sura na yake kaɗai ki tashi ki tafi. Ni yaushe ki fara bani happiness ne?
To ai sai ka cire rigarka.
Wa in ce riga na? In ce riga na in kira mai 'yan sanda su zo su kama ni, baran cire ba.
Sista, wai me yake faruwa kwana biyu Malika ba ta fitowa wajen aiki? Kin ga sai jiya ma sai ni na karɓe ta aiki.
Wallahi ni ma ban san me ke faruwa ba. Na kira wayarta na ji ta a kashe. Abin ya bani mamaki kuma bata saba haka ba.
To ko dai ba ta da lafiya ne?
To ai ko ba ta da lafiya ya kamata ta zo ta yi report. Don ta san doka aiki ne.
Hakan ya kamata, amma ya kike ganin za a yi?
To yanda za a yi kawai mu je mu sami Dr. Balarabe. Idan muka same shi sai mu yi mishi bayani. Ke ga shi ya san yanda za a yi.
Ok, sai dai ke ki je ki faɗa masa.
To ba damuwa. Idan na gama cika wannan fayil ɗin zan je in same shi ofis sai in mishi bayani.
Yawa Alhaji Bello, eh a kar ka samu damuwa. Insha Allah ai Hajiya Turai ta samu lafiya sosai. Ko last time ma abin da ya sa ka ga na sallame ku, ai na ga jikin nata ne yayi sauƙi. Okay. To abin da za a yi, ko za ku samu damar bullowa ranar Monday sai a duba tunda ka ce ba ta samun barci. Amma kuma ai na gaya maka irin abubuwan da ya kamata a kiyaye. To shi kenan, sai kun shigo. Yawa, ba matsala. Sista, ya ake?
Na wuni Dr.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na ce na zo ne na gaya ma batun Sista Malika. Kwana biyu bata shigo aiki ba, kuma mun yi ta kiran wayoyinta a kashe.
To me yasa ba ku gaya min da wuri ba?
Mun ɗauka yau za ta shigo aiki, bata shigo ba, kuma dukkanin Ma'aikatan da ke wannan asibitin sun tabbatar da bata zo ba. Ba mu sani ba ko ba ta da lafiya ne?
Abin da zan yi, zan kira next of kin nata. Duk abin da ke faruwa, insha Allah za mu sani.
Ok, sir.
Amma daga yanzu duk wanda ya yi yunƙurin yin haka, ya kamata ku gaya min da wuri domin in san matakin da zan ɗauka.
Ok, sir.
Yawwa.
Thank you.
Ok, sister. Lala idan Dr. Hassan yana nan ki turo mashi.
Ok, sir.
Okay. Kai, mutane ba sa mana adalci. Ya kamata duk abin da ya faru a riƙa sanar da mu da wuri saboda mu san matakin da za mu ɗauka. Ai muna da haƙƙi a kansu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sister, ya aka yi?
Ya aiki?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na kira ɗan uwan Malika.
Eh.
Ya gaya min magana mara daɗi a kanta. 'Yan sanda suna zarginta da ɓoye budurwan tsohon saurayinta.
Yanzu haka Adnan zai saka mata?
Kina da labarin abin da ke faruwa kenan?
Adnan tsohon saurayin Malika ne, kuma bisa ga irin cin amanar da ya mata, ban yi zaton wani abu zai biyo baya haka ba.
Allah ya sauke.
Amin.
Mu dai abin da za mu yi, za mu ƙoƙarin mu ga mun nemo replacement ɗinta kafin Allah ya sa ta free a wannan case ɗin.
To, dokta, Allah ya sauwaƙe shi shige mana gaba.
Amin.
Sai an ji.
To, Allah ya.
Hafsa, me yasa kika dage sai kin tafi ne? Me yasa ke da taurin kai? Ba za ki tsaya a ƙwato miki ‘yancinki a gurin mijinki ba da ya wulaƙanta ki?
Ni fa ni yanzu ba ta shi nake yi ba. Ni kawai na damu ne akan Abba na da kuma antina.
To shikenan, mu tsaya mu ga abin da Allah zai yi. Ko iyayenki ba za su so su ganki cikin wannan tashin hankalin ba da ƴan uwanki. Na tabbata a yanzu mijinki na nan yana cikin tashin hankali da masifa.
Ta yaya?
'Yan sanda sun kama shi mana. Kina tsammanin abbanki zai bar shi ne? Ai abbanki ba zai bar shi ba. Na fi so ki bar shi ya shiga cikin hukuba da tashin hankali da masifa sai ya azabtu tukun sai ki bayyana kanki.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.